Muna da categories uku, wanda bana mun samu ƙarin ɗaya. No. Okay. A bara muna da matakin hizib 2 da kuma matakin hizib 5 da matakin hizib 10 kawai, wanda a bana mun samu ƙari na mataki ɗaya, mun ƙara da mataki na hizib 20, ko in ce hizib 20 da tajwidinsa. Abin nan guda za mu fara da mataki na farko, shine matakin hizib 2, wanda a ƙarƙashin hizib 2 za mu fara da Madrasatu Tarbiyatul Tullab wa Ta'limil Qur'an, wanda, na'am, afwan, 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 kafin in fara gabatar da waɗanda za su fara karatu, to zan so in gabatar da su alƙalanmu domin mu ji jawabai da kuma ƙa'idodi na wannan musabaka da za a gabatar. Ina tunanin za ta kai. Ga sunan malam. Okay. Ya ce mandoti ya ma magana.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين. وبعد, ‘yan uwa abokanai na mahalarta farfajiya wannan makaranta mai albarka, abokanai na ɗalibai, ina yi mana sallamar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake nuna mana wannan rana ta sake gabatar da wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma karo na biyu a wannan unguwa mai albarka, unguwar Gwaza. Ɗan abin da zan ci, kasancewar lokaci ya riga ya tafi, shine wani yanki daga cikin ƙa'idodin musabaka wayanda an riga an san su. Duk mai kowace irin musabaka ce irin wannan, zan iya ce kusan duk ya san da dokokin musabaka. Wannan musabakar tana da matakai kamar haka: matakin hizib 2, matakin hizib 5, matakin hizib 10, ba biyar? Na'am, matakin hizib 5, matakin hizib 10, bana an samu ƙarin matakin hizib 20. To kamar yadda aka sani cewa matakin hizib 2 ana masu ja biyu, in sun ƙare su tashi su tafiyar su, ba sai masu tambayan tajwidi ba. Haka su ma 'yan hizib 5 ana masu ja biyu, in sun ƙare ba sai an masu tambayan tajwidi ba. 'Yan hizib 10 su ma ana masu ja biyu tare da tambayoyin tajwidi. 'Yan hizib 20 kuma su kuma ana masu ja uku, su ma tare da tambayoyin tajwidi. Babbar ƙa'idar da ana wani shine ga 'yan takara, a duk lokacin da aka ce alƙali mai karanta, a lokacin da an ka kira ɗan takara ya zauna aka ja mashi, ita can doka ta ce an kira ɗan takara baya nan mun ka wuce shi, ita wannan tabbas sananna ce. Da an kira ɗan takara baya nan mun ka wuce shi, to da Allah ya haƙuri, ba sai an ce mana ai ga nan ya dawo ba. In dai an riga an wuce shi, to da Allah sai ai haƙuri kuma sai wata shekara. Don abin da an nan wurin shine kullum abin da ake kallo, kai da aka zo don kai, ba kai kamata ce ba ka nan ba, wanda ya zo don kai shi kamata ce baya nan. To mu yanzu ga yana dukkan mu ba 'yan nan shiyar muke ba, kuma kai ma don abun nan ka zo, ta ya za a ce an kirawo ka ba ka nan? Da haka sai a kula da ita wannan dokar. Abin da nufin nan shine in ka zauna aka ja maka, sadda alƙali ya ja maka, in ka hanya kai ayan nan, ka duk iyakacin gwagwalin ɗinka baka dai gano ayan nan ina take ba, sake cewa malam min fadlik karrir, ma'ana ko kai da Hausa malam a maimaita mani. Amma da ka ta'awizi ka ce malam ɗan maimaita min, a ka samu tilawa ƙwarai ku. Saboda haka da zaran an ja ma ka ji baka gane wurin ba, ce malam don Allah a maimaita mini. In kuma ka gane, fatafaddal. Wannan shine babbar ƙa'ida abin da muke son mu nabbatar da 'Yan takara, tun kayan ka fara karatu, kayan ka fara ta'awizi, da an ja maka ka ji ba ka gane wurin ba, to ce malam a maimaita mini. Wannan shine. Muna fatar Allah ya ba mu ikon kwatanta adalci ga wannan zama da za mu yi. Allah ya sani cikin ku, ni dai ban san Malam Abdulkarim ba, yanda ban san lahira ba kuma ban san hanyar ta ba, haka babu wani ɗan takara wani mai karatu wanda na san shi, bare in san makarantar su. Ille na dai ga sunayen makarantu nan wurin an rubutu, ma'ada Abu Huraira da sauransu, su kawai na sani. Saboda haka in ka zuwa nan wurin, gwargwadon abin da na gani, abin da Allah ya nuna mani, gwargwadon abin da zan hukunta ka da shi kenan. Duk abin da 'yan kallo suka gani na daidai daga Allah ne, wanda kuma an na kuskure daga gare ni ne. A mini uzuri kuma cewa ni mutum ne. Na ce haka ina yin lamiri kaina, saboda duk wanda zai riƙa danja to shi an mugu. Eh, haka yi masa aka yi mugu ne wallahi. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Eh, to ai haƙuri, duk abin da aka gani shi Allah ya nuna mini, wanda kun ban gani ba, kai da a can ka gani, to kai haƙuri, ba kai annan wurin ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.